Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan makon cikin shirin Tauraruwa tare da ni Nafisa Abdulkarim. A wannan makon mun gayyato muku babbar bakuwa masani a harkokin shari'a, amma ba zan ga muku wace ce ita ba. Ku kasance da mu a zangonmu na farko inda za ku ga wace ce tauraruwar tamu.
Sunana Hadiza Bala Bindawa. An haife ni a shekarar 1996, 1986. An haife ni ne a Kano a unguwar Fagge. Amma iyayena mutanen Katsina ne, zama ya kawo su, kin gane, so shi yasa muke amfani da Bindawa, mu Katsina ne. Na yi fara primary school ɗina 1990, Saliu Nursery and Primary School, Airport Road. Sai kuma na gama 1996, sai na tafi secondary school, Federal Government Girls College, Minjibir. A nan na secondary school ɗina from 96 to 2002. To na fara da diploma program a BUK na Educational Management. Na yi shi na shekara 2, sai kuma na koma ɓangaren shari'a. That was 2005. Daga nan zuwa 2010 na gama. Sai kuma na tafi Nigerian Law School na Bagauda. Shine na yi shekara ɗaya. Bayan nan kuma sai service da na yi shi ma. To muna service ne aka yi calling ɗinmu to Nigerian Bar. That was 2012. A matsayina na mace ina so in san hakkokin mace, musamman a cikin gidan aure. Gane? Na tashi a unguwar da, ko kuma in ce a society da yake kamar, sorry to say, yawanci mata ba su san hakkinsu ba a cikin gidajensu na aure. To shi yasa sai nake sha'awar idan za ka san abu haka a ɓangaren ya zama ka san shi ta yanda ya kamata. Kuma da yake a Bayero law ɗin da suke yi suna yin shi ne da ɓangaren addinin Musulunci. So ba wai kawai zan san menene hakkin mace ba ta ɓangaren dokoki na Turawa. A za ka san shi ne ma ta ɓangaren addinin Musulunci, yaya ya kamata, me hakkin mace tun daga 'yan matancinta har zuwa aurenta. Shi ne ya ja ni har na je na karanta shari'a, saboda ko me za ka ya zama ai kana da hujjar yin shi. Banda wanda muke uwa ɗaya ko uba ɗaya, babana yana riƙe 'ya'yan 'yan uwan shi haka da yawa. So mun tashi cikin jama'a da yawa haka. So ba ka da wani tunanin kai ɗaya ne, kuma yanda ma na tashi a unguwarmu ba unguwa ba ce mai shiru. So ka saba movement da yara, ka je makaranta ne kana Allah Allah in ka dawo ɗin kuma, although dai lokacin baka da wani kaman lokacin da kake wasa kawai za ka yi. Kin san ko da Asabar ne da Lahadi akwai makarantar allo. So tun mun yi irin wannan, za ka je makarantar allo kuma kana dawowa zuwa ƙarfe 2 ka tafi Islamiyya, ƙarfe 5 ka dawo akwai homework na primary school da aka baka, haka za ka tashi kana sauri ka yi shi kafin nan kuma lokacin bacci. Daga nan kuma washe gari gobe kuma ka ƙara tafiya. So yawanci gaskiya mun dai tashi ne a cikin wasan ma a cikin gida yawanci ake yin shi. Duba da yadda muka tashi maza da mata haka dangi haka. Domin kin ga mu a wajen mahaifina mu 14 ne. A wajen mahaifiyata mu 12. Gaskiya abin da na fi sha'awa in zama da malama, malaman makaranta. In fact har yanzu ina da wannan tunanin. Amma kawai inda nake gode wa Allah, Allah ya ni ne a matsayin mace. So mace ko ta karanta fannin koyarwa ko bata karanta ba, in dai za ta zama uwa ta gari ina ganin dole za ta koyar.
Yanzu yana ɗaya daga cikin burina, insha Allah ina tunanin in an sami yanda ake so zan iya buɗe makaranta. Ko ban zama mai koyarwa ba, ya zama ina dai da makaranta wadda ake yaɗa ilimi da ita. Normally ana rubuta exams a fara a shiga jami'a a fara karatu. To bayan na fito na rubuta jarabawa, to lokacin akwai yajin aiki da ake yi. To sai ya zama abin an kawo tsaiko a cikin karatun mutane. So gaskiya mahaifinmu bai kasance mai son wanda za ka zauna ba, ba ka komai. Sai yake cewa to ya fi kyau a ce na fara wani abu kafin. To da aka kawo min form ɗin diploma, shi ya kawo min shi ya so, sai yake cewa in zaɓi wane course nake so. Da na duba sai na ga duka courses ɗin ba wanda nake ganin zan amfana da shi in ba ɓangaren koyarwa ba. Tunda akwai irin su political science, ɓangaren siyasa, crime and control, duk dai wasu abubuwa dai da nake ganin kamar a wajena gaskiya ba wai abin da zai amfane ban da kyau. Kawai sai na ɗauki ɓangaren koyarwa. To amma ina ɓangaren koyarwa kuma ina still ina da wannan burin na in zama na koma ɓangaren sanin shari'a. Shi yasa ina gamawa kuma na switching sai na koma ciki. Mahaifina yawanci kawai abin da yake so a ce dai kana karatu. Bai damu ba. Dan wani lokacin yakan tsokane ni lokacin da na fara shari'a. Sai ya ce mini saboda ya taɓa yin wani abu da lawyer haka. Kin san belief ɗinmu na lauyoyi. Lauyoyi maƙaryata ne ko ba sa nan aka yi abu za su je su faɗi wani abu, duk irin abin da mutane suke da shi. To in ya shigo gida haka ya gani ina karanta na ɓangaren Islamic law. Akwai lokacin da ya sai min littafin Bulugul Maram. Mun yi wani course a level 2 na Ahkam. To sai irin ya siyo yana duba sai ce mana amma dai wannan na Islamiyya ne, ba na BUK ba ne. Sai na ce baba na BUK ne. Sai ya ce ƙarya. Na ce wallahi baba na BUK ne. Ya ce a'a. Sai ya ce to ai na zata ƙarya kawai ake koya. Na ce a'a, ga hadisai ana koya. Sai ce to Allah ya sa aiki da shi wannan dai karatu. So shi gaskiya baya da wani damuwa akan me ɗan shi zai karanta. Kawai shi dai abin da baya so a ce baka karatu. Amma in kana yi kawai zai addu'a Allah ya taimaka. So gaskiya kawai personal ambition ne nawa. Kusan as a private lawyer ne. In ɓangaren private ne, shekaru ne suke determining. Kawai the only thing da za a ce ka kai wani level na SAN shine za a ce ka kai maƙura. Inda a ce kamar ina aiki ne da gwamnati, za ka iya zama ka fara da state counsel, daga nan ka tafi zuwa senior state counsel, ka tafi chief state counsel. That is in kana aiki a Ministry of Justice kenan with the government. Amma in private ne, kana nan a matsayin counsel ɗinka, ordinary counsel. Sai dai kowa ya san, kin san akwai seniority a harka. In shekara ɗaya kike da shi, wanda ya zo yanzu yanzu, wanda yake shekara 3, dole za ka ba shi wannan respect ɗin, ya fi ka inda ba. Kuma ko wani appointment ne zai riga ka samu. Kamar an tashi appointment na judges haka, zai riga ka samu kafin kai ka samu. To shine, amma yanzu har yanzu dai a matsayin tunda private lawyer ce ni, a matsayin lawyer ne. Burina gaskiya ina so in koma kamar ɓangaren koyarwa a jami'a. Dan a yanzu haka insha Allah ina shirin komawa masters ɗina. Na ma yi registration. So insha Allah ina da burin in hali ya samu daga nan har professor. Insha Allah. Kisan za ka iya kana lecturing kana kuma practice. Shi kaɗai ne abin da aka yarda da shi. Nawa za ki iya kina wani aikin ba kuma kina practicing as a lawyer. So amma in kana, tunda ina son aikin lawyer, in kana lecturing ma za ka iya ci gaba da practice ɗinka. So abin da nake so in zama kenan insha Allah.
Barkamu da dawowa. Barista Hadiza Bala Bindawa kenan, lauya mai zaman kanta. Amma kafin mu ci gaba, bari mu je ɗan takaitaccen hutu, in muka dawo za mu ci gaba.